To, min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna takwas ko ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na bakwai shine al-kibru. Zai za mu tashi darasi na ƙarshe a ciki shine ilajul kibri, wato maganin girman kai. To wani abu da aka ce cuta ne, to yana da magani. An gane, yana da magani. To bayan ya gaya mana illolinsa da cututtukansa, to yanzu zai gaya mana maganinsa. Idan mutum ya san yana da shi, to in yi amfani da waɗannan magungunan, in Allah yadda Allah zai yayi masa. Allah ya kare mu. Malam ya ce ilam kai sani annal kibra, kaga girman kai, min al muhlakati, yana daga cikin abubuwan da suke halakar da dan adam. Wa izalatuhu, gusar da shi, faradu ainin, farilla ce ta ainihi bala. Yadda ka san kake sallah, sallah ba farilla ce ta ainihi ba, sallah, zakka, azumi farilla ce ta ainihi, ai ma'ana ba wani wanda yake ɗauke wuri. To shi ma gusar da ciwon girman kai daga zuciyarka wajibi ne akan ka, ba wanda zai ɗauke maka. An gane ko, ba farilla ce take baya ba da kace wani zai kai, wajibi ne akan ka da dole sai ka yi ƙoƙarin ka cirewa kanka. Shi kuma wala yazalu kibru, girman kai baya gushewa bi mujarrad tamanni, da kurun zarar buri, da buri kawai, da buri kawai, bal bil mu'alajati, sai an yi magani. Baya gushewa da ce an Allah da Allah zai yi min, ai zai gushe. Shine buri, kai ta burin in Allah ya da sannu da sannu insha Allah zai tafi daga zuciyata. A'a, an gane, ta hanyar buri baya tafiya, sai ta hanyar mu'alaja. An gane, sai an yi magani. Famin ilajil kibri, ga kaɗan daga cikin magungunan girman kai. Yace kaɗan daga cikin maganin girman kai na farko, isti'salu asalil kibri, daddakewa, shine isti'sal, daddake asalin girman kai min alqalbin, daga zuciya, tunda ainihin ciwo ne na zuciya, ai tana da cikin mufsidatul qulubi. To daddake asalin sa ma gaba ɗaya ta wace hanya? Bi an ya rufa nafsahu. Ga hanyoyin nan zai gaya ma, ta hanyar mutum ya san kansa, wa ya'rifa rabbahu ta'ala, ya san ubangijinsa. Ka san waye kai, ka san kuma Ubangijinka. Fa innahu idza Arafa nafsahu, domin idan ya san kansa haqqal ma'rifati, haƙiƙanin sani, to alima, a nan zai san Allah ya liƙa bihi, babu wani abu da ya cancanta da shi illa tawadu'a, sai kaskantar da kai, saboda ka san kanka. Wa idza Arafa rabbahu, idan ya san ubangijinsa haqqal ma'rifati, haƙiƙanin sani, to alima, a nan fa zai san annal kibriya wal azamati, girma da ɗaukaka, la taliqu, ba ta cancantuwa ga kowa illa billahi, sai ga Allah. In ka san Ubangiji, ka san kanka. In ka san kanka, kai hai tawalu. In ka san Ubangijinka, zaka san ba wata ɗaukaka, ba wani abu da ya cancanci Allah illa al-kibriya wal azama, sai ɗaukaka da girma. To fa ma'rifatuhu bi nafsihi, saninsa ga kansa shine an ya tafakkara. In kana son ka san kanka, to rinka yin tunani fi bidayati khalqihi, a farkon halittarka, ya farkon halittarka take, wa nihayatihi, ya ƙarshen halittarka, wa wasadihi, ya tsakiyar halittarka. To in ka bibiye wannan, zaka san kanka malam. Amma bidayati khalqihi, malam ya ce amma farkon halittarka, fa inna Allaha khalaqahu, kasancewa Ubangiji fa ya halicce ka, an gane, fatan dugon mani, qaziratan, mai kazanta, mai wari, mai doyi, majina ce malam, da majina aka fare ka. Min ma'in mahinin, daga ruwa kaskantacce, wulakantacce, dan kankanin ruwa malam, wulakantacce mai yauki. Summa min alaqatin, sannan ka koma gudan tsoka.
Gudan jini kai. Summa min mudgatin, sannan ya koma gudan tsoka. Summa ja'alahu izaman, sannan Allah ya maida shi ya zama kasusuwa. Summa kasal izama lahaman, sannan Allah kuma ya tufasantar da kashin, ya lulluɓa mata nama. Ka san fa kowa haka aka yi ka, ka san haka aka yi ka. Daga digon mani kowa ka halicce shi malam. Ya rinka jujjuya shi, ya rinka jujjuya shi, ya koma jini. Aka rinka jujjuya shi ya koma tsoka, yana tsoka dunkulalliya. Sannan aka sassoka mata kashi, aka mamaye da ita kashi. Bayan ta koma kashin, sannan kuma aka zo aka lulluɓa mata nama. Kowa aka halicce shi. To fa hadhihi bidayatu khalqihi fa, wannan fa shine farkon halittar kowa fa, shine farkon halittar ka. Qabala ilmihi, kafin ilimin sa, ko kuma magana ba ka yi, ka san kame ba, ba abin da ka sani, duk wanda ka sani haka aka halicce shi, da jahilci ya fara kafin ya fara sanin wasu abubuwa. Wa bi dhalalihi, kowaye da bata ya fara, qabala hudahu, kafin shari'a, bai san kame ba. An gane, sai a rinka shiryantar da shi, ga inda ma zai ci abincin, ga yadda zai ɗau abu kaza, ga yadda zai kaza, ga yadda zai kaza. Kowa da bata ya fara. Wa bi faqarihi qabala ginahu, kowa da talauci ya fara, da talaka ne shi, qabala ginahu, kafin ya kuɗi. Abu wanda yake waye gari da kuɗi da wadatuwa. Fa min aina lahul badaru? To dan Allah in mutum ya wannan nazarin, ta ina zai rinka jiji da kai? Ta ina wala kibriya'u? Ta ina zai rinka fankama? Ta ina zai rinka fankama da jiji da kai? Duk mutumin da ya yi wannan nazarin, in dai kana wannan nazarin, wala faharu wala huliya wala khuya wala khuyala'u, ta ina zai rinka alfahari da takama? In dai mutum ya yi wannan nazarin, ta ina zai rinka alfahari? Wala khuyala'u shine tamaka, takama. Alhamdulillah, Alhaji jiki yayi sauƙi ko? Allah ya kara sauƙi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan Allah ta ina zai rinka tamaka, zai rinka takama da alfahari, duk mutumin da aka ce da irin waɗannan abubuwan ya fara? Summa, sannan fa, idza kharaja ila hadhihi alhayati dunya, sannan fa ba an ce farkon ka ba, kai tunanin farkon ka, sai kuma kai tunanin me? Kai tunanin tsakiyar ka, kai tunanin ƙarshen ka. To sannan idan ya zo duniya kuma, ila hadhihi alhayati dunya, sannan idan ya fito daga wancan rayuwar ta cikin mahaifiyarsa, ya zo kuma duniya, an gane, sallallahu alaihi al'amrada, Allah zai sallada masa cututtuka. Wani daga ran da aka haife shi ma da cutar ya zo. An sha haifaka da cuta, jariri da cuta. Ba na mantawa ta yata, daga ran da aka haife ta kawai ana mata wanka ya ga bakin ta nan wani kurji zankame mai ƙato, kuma ya rinka ƙaruwa. A ranar muka tafi asibiti, a ranar da muka yi wata 2 wata 3 muna fama da damuwa da bakin ciki. Daga ran da aka haife ka za ka zo da lalura, karewa ma kenan. Wala afati, da aibubbuka kala kala Allah zai sallada ma bayan ka zo duniyar. Gashi nan tanalu minhu, dole ne malam sai ka samu wannan cututtuka, ka ji ko sha'a am aba, ko kaki ko kaso, dole ne. Daga ran da kuma ka zo duniyar, wallahi sai ka yi cuta, ga sanan kala kala. Na farko dai fa yaju'u karhan, dole ya kaji yunwa. Ƙarya mutum yake ce ba zai ji yunwa ba, dole ne. Wa ya aɗi shi karhan, dole ne sai ya ji ƙishirwa, wannan ba afatu ba ne. Wa ya muridu karhan, dole ne sai kai rashin lafiya, ko ka ƙi ko kaso. Wa ya mutu karhan, sai ka mutu dole. Yuridu an ya'lima shay'a, yana son ya san wani abu, fa ya jahalahu, sai ya kasa saninsa, ba yadda zai, dole ne wannan. Kana ta san ka san abin, amma Allah ba za ka san shi ba. Wa yuridu an yadhkura shay'an, yana son ya tuna abu, fa yansahu, sai ya manta shi, dole ce, ƙariya ce ta Allah. Wa yuridu an yansa shay'a, yana son ya manta da abu, wataƙila ya dame shi a ransa, amma fa yadhkuruhu, dole sai ya tuna shi. Kai fa huwa abdun, dole kai bawa ne, mamalukun, wanda aka mallake ka, aka mallaki komai naka. La yamliku li nafsihi naf'an, bawa bai isa ya mallaki komai a karan kansa ba, nafa'an wala darran, amfani ko cutuwa, wala khairan wala sharran, wala alkhairi wala sharri. To dan Allah fa ayyu shay'in, wani abu ne azalla minhu da ya fi shi kaskantuwa? Amma fa law Arafa nafsuhu, da ka san kanka, da ka san kanka, ba wanda ya fi ka kaskantuwa a duniya.
Kaskantacce ne kai, to me za ka ringa girman kai? Inda ka fahimci wannan abubuwan, kana nazarin su, kai kaskantacce ne. Tunda a yanzu kaskancin ka zai bayyana, kaji kana jin yunwa ba yadda za ka yi, ko kaji kana jin ƙishirwa. A yanzu yanzu nan Allah zai jarabe ka da rashin lafiya. A yanzu yanzu nan, a yanzu yanzu nan ya kashe ka kuma ba yadda za ka yi. Wannan akwai wanda ya fi wannan kaskantuwa. Malam ya ce in ka san kanka, wa ka ga tsakiyar ka kenan, ka ji farkon ka ko ka ji tsakiyar ka ko. To wa amma akhiru halihi fa, ƙarshen halin ka fa, wa huwa al-maut, ita ce mutuwa kuma ko. Fa yusulabu ruhuhu, a zare maransa, yana ji yana gani. Wa sam'uhu wa basaruhu, a zare magani, a zare maji. Wa ilmuhu wa qudratuhu, duk ilimin ka a ƙwace, a zare ma ƙarfi. Wa hissuhu, a zare ma motsi. Wa idrakuhu, a zare mar idraki, riskar abu da zai rinka yi. Wa harakatuhu, a zare mar motsi. Fa yu'adu, sai ya dawo mai jimadan, sandararre, sai ga juya ka ake yi. To wanda cikin mu bai taba gani ba, zana ga ce ni ban san mutuwa ba, ban ga mutuwa ba. Kaga mutum kawai jujjuya shi ake yi. Kama kana awwala marra, kamar yadda kake farko sanda aka haife ka, haka za su ta jujjuya ka ko a nema wanka ko kana dan jariri ko, haka ake komawa a nema sanda ka mutu. Summa yudau fit turab, sannan aje a soka ka a cikin ƙasa. Fa yasiru jifatan, ka zama mushe, ya zama mushe. Muntanatan, mai ɗoyi, ƙaziratan, abin ƙyanƙyami. Inda za a ganka sanda kake cikin kabari, kowa ya toshe hanci yana ƙyanƙyaminka, ka riɓe, ka riɓe. Kai dan Allah, walaita hu baƙe kazalika. Kai ina ma kawon za haka da ka riɓe din aka bakka haka, an gane? To bal yuhyihi, Allah zai raya shi kuma nan gaba, sai Allah ya raya ka ba da dulil bila, bayan ka riɓe, ka riɓe da riɓewa. Kana son ka gano haka, ka je makabartu mana, irin tsofaffin makabartu yanzu, ka je abbatuwa. Duk wanda aka saka yanzu, inda aka saka shi waje ne da mutum ya mutu, ƙasar zaka ga ana tono ta rubabbiya, ka ganta mai laushi baƙiƙirin da ita, mutum ne. Ka je abbatuwa, duk kabarin da za a yi abbatuwa yanzu wajen nan ya riɓe, akwai mutum dacen da ya riɓe. Duk kabarin abbatuwa ka je ka gani, za ga ana kwakulowa malam, rubabbu ne, rubabbiyar ƙasa ce. To ina ma an baka hakan, ba raya ka ba bayan ka tsufa? A'a, zai ƙara tashin ka Ubangiji, liyuqasi shadidal bala'i, dan ya ɗanɗani bala'i na ƙarshe. Fa ya kharuju min qabrihi, sai mutum ya fito daga kabarinsa, ila ahwalil qiyama, akwai kuma tashin hankali na ranar alkiyama, shine ahwal, sai an tashe shi. Wa yunsharu lahu kitabu a'malihi, za a bashi littafinsa na ayyukansa. Wa yuqalu lahu, za a ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban, kai a karan kanka za ka kanka hisabi, ba sai wani ma ba. Ƙarya kake, kai za ka karanta da kanka, kai da kanka ka karanta, kai da kanka za ka ce to yau kai na hisabi, da bauta kawai, kai da kanka za ka kanka hisabi. Fa iza shahadahu, idan kaga littafin sa, idan kaga littafin ka, qala, sai ya ce wawdi alkitabu, haka Allah ya ce za a ba kowa littafin sa. Fataral mujrimina, za ka ga 'yan ta'adda masu zunubi, mushfiqina mimma fihi, suna tsoron abin da yake cikin sa. Wa yaquluna, za su rinka cewa ya wailatana, ya kai can mu, ya kai can mu. Kowa ya karanta littafinsa ya ga irin zunubinsa shi yafi yawa. Ma li hadha alkitab, wai lafiya wannan littafin, wani irin littafi ne wannan? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, wai da babba da ƙarami duk sai ya kiyaye komai. Wannan ba mala'iku aka sa, bayan ilimin Allah da ya san komai kake yi, mala'iku ne fa da ya ce kullun suna nan tare da kai, sunan su ma raqibu atidu. Ka gane ma'anar raqibu? Ba sa matsa kusa da kai wallahi, ko ban dake ka shiga kana ga cewa kai tsirara za su matsa. Raqibun komai kai, hatta anina fil marad kama nukil, ko ni shi kai su rubuta, su komai an ce su rubuta, da mai amfanin da mara amfanin, muhimmali da mu'umali, duk sai sun rubuta. Sai dai a can a tantance a ce wannan ba za a riƙe ka da shi ba, wannan za a riƙe ka da shi, don wannan ya fi ƙarfinka, wannan ɗabi'ar ka ce. An gane da kyau ko? Wannan ba ɗabi'a ba ce, wannan a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai wani irin littafi ne wannan da komai sai ya rubuce? Kai wa wajadu ma amilu hadiran, Allah ya ce duk abin da kuka Aikata sai ya gan shi a wannan littafin. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangijinka ba zai zalunce ka ba. Allah baya zalunci. Komai da kai sai ka gan shi wallahi. Na alheri ne, na sharri ne, sai ka gani. Qala al-ahnafu, ahnafu ya ce ajibtu, ina mamaki, liman ya jari min majaral bauli, ga wanda ya fito ta mafitsara. Ta mafitsara ka fito marrata ne so biyu, kai fa ya takabar, dan Allah zai ringa girman kai. Na farko ta mafitsara aka zira ka, mani ya shiga. Ta farji mani ya shiga, sannan ta farji za ka fito, wai kuma za ka ringa girman kai. Kai ni mamaki nake ji wannan babban malami. Ra'a Mudarrifu bin Shakhiri, Mudarrifu bin Shakhiri ya ce ya ga kai Yazid ibn Muhallab, ya ga Yazid dan Muhallab ya sahabu hullatahu, ya sa riga, babbar riga ko kaya asin da asin, malam tana jan ƙasa. Haramun ne malam ka bar wandan ka yana jan ƙasa, rigar ka tana jan ƙasa, haramun ne, haramun ne. Annabi ya hana, annabi ya ce wuta balbal, haka annabi ya ce ma asafala, an gane, min alkabai ne, duk kayan da kasa ya haura idan sawunka wuta balbal. Me wuta balbal? Ya yi finnari, wuta balbal, ya sa yana ta tamaka. Faƙala lahu, sai Muɗarraf ya ce da Muhallab, Yazid bin Muhallab, inna hadhihi mishyatun, wannan wata tafiya ce kake yi, ya bugudu Allah, Allah yana kin wannan tafiyar taka. Qala, sai Yazid bin Muhallab ya ce awa ta'rifuni, kai baka san ni ba, baka san wani babban mutum ba ne ni isasshe, kai baka san ni ba? Qala bala, ya ce na san ka mana. Awwaluka nudfatin, ba kai ne wanda farkon ka mani ba, mazara mai wari mai ƙarni, wa akhiruka, ba kai ne wanda ƙarshen ka ba, jifatun mushe, ƙazratun mai ɗoyi, wa anta baina zalika tahmilu al'azara, kai kuma yanzu a tsakankanin wannan kashi ne a cikinka. Wallahi yanzu akwai kashi rubabbe a cikinka. Yanzu da za a je ka tsugunna, ko in an jima ka tsugunna, kashi za ka zubar, kana ɗauke da kashi ne cikin nan tumbinka, menene yake ciki yanzu? To kuma shine za ka ringa cewa ba a san ka ba, waye kai, kuma kaca kaca. Wai to duk mutumin da yake wannan nazarin zai girman kai, zai yi tamaka. Wa qad nazama hadha al-ma'ana Abu Muhammadin. Abu Muhammad ya wake mana wannan ma'anar wannan batu na Mudarrafu bin Shaqiri da ake ce mar Abdullahi bin Muhammad al-Bassami al-Khawarizmi. Faqala, ya ce ajibtu min mu'jabin bi suratihi wa kana min qablu nutfatan madhira wa fi gadin ba'da husn suratihi yasiru fil ardi jifatan qadara wa huwa ala ujubihi wa nakhawatihi ma bayna thawbayhi yahmilu al'azara. Abinda Mudarrafa ya faɗa ne shine wani mawaki, gashi babban malamin nan namu ya waƙe mana wannan batu, ya ce mamaki nake daga mai jiji da surarsa, daga mai jiji da kansa, daga mai jiji da kyan, daga wanda yake tamaka da jiji da kai da kyansa. Wa kana min qablu, kafin ya samu wannan kyan, kafin ya zo duniya, ai da ainihin nutfatun madira, dugon mani ne mai wari. Wa fi gadin, washe gari kuwa, ba da husn suratihi, washe gari bayan wannan kyan nasa, yasiru fil ardi jifatan qadira, zai wayi gari mushe malam mai doyi. Ai ma'ana bayan kana gidan duniya kana ta wani takama, kana jiji da kanka, gobe ne, ma'ana gobe kiyama, gobe ka mutu, da an jima ka mutu, a cikin kabari zai dawo ya zama mai malam mushe mai doyi. Wa huwa ala ujubihi wa nakhawatihi, shi yana cikin wannan tamaka tasa da jiji da kan nan nasa. To fa ma baina saubaihi, tufafin nan da ya sa, a tsakankanin abin da yake cikin tufafin nan nasa, ya hamilu al'azara, yana ɗauke ne fa da turosu, turosu yake ɗauke da shi, shi muke ce markashi, sai a saka sai a ce turosu. Haka malaman mu suke fassara mana saboda faɗin kalmar, amma dan ka gane yana ɗauke da kashi ne malam. Kowane ne yana ɗauke da kashi, amma ya ga yana takama, ya sa kaya yana takama, da a ce cikinsa gwalagwalai ne ba kashi ko kuwa, shi ne zai rinka cewa ai ni na fuwa ne, da ni da kai duk ɗaya ne muna ɗauke da kashi. Da me za ka rinka min wani alfarma, ka rinka min wani tamaka? Wa qala akharu, wani ya ce ya muzhiral kibri ijaban bi suratihi mahalan fa innaka ba'da al-kibr maslubu law fakkara an-nasu fi ma fi budunihim mastash'ara al-kibara shubbanun wala shibu. Ya bana turabi, Wa ma'kula turabi gadan a qasr fa innaka ma'kulun wa mashrubu. In ji wani shi ma ya ƙara waƙe mana wannan ma'anonin. Yace ya muzhiral kibr, ya kai mai bayyanar da girman kai, ijaban yana mai jiji da kai, bi surati hiwai da kyansa ko da suturar da ya sa mai tsada mai daraja ta miliyan 1. Mahalan saurara da Allah, fa innaka ba'dal kibr, bayan duk wannan girman kan naka masalubu, tsirara za yi ma. Wallahi ba yi ma wanka da sutura, tsirara za a yi ma wanka mala. Sannan tsirara za a kai ka kabari, a ɗauko ɗan wani kyalle a kai ka. Sannan ranar alkiyama tsirara za ka tashi. Muminai ne kaɗai bayan Allah, annabawa da wanda Allah ya ga dama yake sa musu sutura, kamar yadda ya tabbata za su tashi da sutura. Amma kowa su ne mafi yawa kenan, tsirari ne masu tashi da sutura ranar alkiyama. An gane da kyau ko? Law fakaran nasu, da mutane suna tunani, ma fi budunihim, kawai da zaka rinka tunanin abin da yake cikin ka, ai turoso ne. Mastash'ara al-kibra shubbanun wala shibu, kai da samari, shubbanun nan samari kenan, wala shibu da tsofaffi masu barbara, wallahi da ba wanda zai tunanin girman kai. Istashara, da ba wanda zai tunanin girman kai, da ba wanda zai ji girman kai ya raya ma a ƙwaƙwalwa. Da kana tunanin da ni da kai kana ɗauke da kashi ne kana yawo da shi, kana ɗauke da turoso ne kana yawo da shi, da ba wanda zai rinka tunanin girman kai a kwakwalwarsa. Da ana wannan tunanin. Ya bana turab, ya ɗan ƙasa, ya ɗan turbaya, dan sai ka dawo ka zama turbaya. Na gaya ma dan Allah yau in aka tafi makabarta, ka je ta abbatuwa, za ka ga kai kanka Ibn turabu ne. Domin ka je dan Allah ka leƙa gan ana kabarin nan, za ka ga wata tukunyar nan ana ƙoƙarin a fasa, ya an fasa ta ma an rufe ta, amma kuma da aka fasa ta ƙasa za ka ga tana fitowa daga cikinta. Sai a ɗan ya ɗan rurrufe wajen, ana doka ƙasan sai ka ga an ƙara fasa tukunya. Ƙasan nan ba kowa, ƙasa ce za ga ana ɗebowa. Shi yasa ya ce ma ya bana turab, ya kai ɗan turbaya, ɗan turbaya ne kai. Wa ma kula turabi gadan, ya kai wanda turbaya za ta cinye ka, kai cinyayyen turbaya ne, ƙasa ce za ta cinye ka. To a ƙasar ya kamata ka taƙaita girman kai, ka taƙaita abin da kake na jiji da kai da tamaka. Fa innaka ma'kulun wa mashrub, domin ƙasa ce za ta cinye ka ta shanye ka. Ma'kulun ne kai wa mashrubun. An gane, na gama wani abu ne wanda janu ka tafi yanzu in kana son ka ƙara tabbatarwa, ka ƙara natsuwa, ka tafi abbatuwa da Allah yau ana nan yanzu ana kabari, da an jima ma za a yi. Ina fata an gane, dan ana shiga ana fita ne, ka je ka gani mana. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya ana dan mu dan karanta wannan ko Allah madauki ya datar da mu. Yanzu ya baka magani na ɗaya, ga magungunan nan suna da yawa da ya kawo mana. Ya baka wannan maganin ƙwaya ɗaya yanzu in ka shi kaɗai ma ya ishe kamala ya ma magani. To in bai ma ba fa akwai na biyu. Dan haka ake yi magani kala kala ne, sai a haɗa ma magunguna wajen biyar duka sha su ko. To yanzu zai baka magunguna wajen guda biyar, wajen guda bakwai, an gane, wanda za su magance ma girman kanka. Na ɗayan nan wani ya yi man magani, yanzu daga na ɗayan nan ma ya yi man magani, kai ya yi ma wani ba zai mabba, ya haɗa da na biyu da na uku da na huɗu. Lalle in ka tattara su kana sha, lalle in ka tattara su kana nazarin su, kana ɗabbaƙawa ainihin ƙwaƙwalwarka, malam girman ka ya tafi daga kanka. Allah ka tafiyar da shi don rahamarka, don jin kanka, Allah ka kare mu. Za mu ɗora Bulugul Muna bi ma'anil asma'il husna, suna na 20 da nawa za mu tashi? 26, alwaliyu. Sunan Allah alwaliyu. Hujjarsa a cikin Alƙur'ani, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fallahu huwal waliyu. Kaji ko? Allah shine waliyu. Wa huwa yuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Ma ma'ana alwaliyu? Huwa alqa'im, mai kulawa kenan, shine wanda yake tsaye ala umur khalqihi, a cikin al'amuran halittarsa, shine mai kula da mu. Wa tadbiru mulkihi, shine mai kula da sarrafa jujjuya mulkinsa. Wa huwa Nasiru, shine mai taimako. Wa huwa zahiru, shine mai dafawa li awliyaihi, ga masoyansa. Shine ma'anar alwaliyu, shine muke cewa majibincin lamarin halitta, majibincin lamarin bayi muminai. Duk wani bawansa mumini shi yake ɗaukar lamarinsa, mai dafa masa, mai taimakonsa. Da halittar nan gaba ɗaya Allah shi yake juya kayansa, tana ƙarƙashin sarautarsa da juyawarta. An gane, gaba ɗaya yana hannun wa? Yana hannun Allah. Shine ma'anar alwaliyu.
Alhamidu, hujjarsa cikin Alqur'ani. Qala Allah ta'ala: wa inna Allaha lahuwal ganiyyul Hamidu. Malam, kokonto wasu suke yi, sai yasa kaji an ce inna, sannan aka ce la la la. Dinnan malam sun ce anzalahum munzilatal munkirina. Akwai masu inkari ne, ka ku kafirai suna inkari, su ba su yadda Allah shine algani. An gane ko? Eh, to shine sai ya saukar da su ma in ma ba sa inkarin, kamar suna inkarin inna Allah, akwai masu inkarin ne ai. Sai yasa ya jaddada ƙarfafa. Amma mu, ya Ubangiji, ba ma inkari, mun yarda, mun sani, mun tabbatar, mun yi yaƙini antal ganiyyu, Allah kai ne mawadaci, alhamidu, kai ne abin yabo. Sai yasa nan aya ka buƙatar da Allah yake cewa wa inna Allah, Allah shi bashi da bukatuwa. Dan Allah ana ganewa ku ya saukar da kuke inkari. Wa inna Allah, haqiqa Ubangiji, lahuwal ganiyyu, shine mawadaci mutlaqi. Mutlaqi ake cewa, ita ake cewa ginal mutlaq. Ka san ma'anar ginal mutlaq? Baya bukatuwa, baya buƙatar komai. Amma babu wani wanda Allah ya bashi ginal mutlaq, babu shi duk duniya, babu. In an ce shine a cewa baka da wata bukatuwa, ka hada wani abu. Amma yanzu akwai dubunne a gaban kama da baka hada ba. A cikin dubunne da kake buri, an gane, kake so ka wadatu da su, kake so ka samu, wallahi malam, dubunne suna nan baka samu ba. Kana da buƙatar kaza, kana da buƙatar kaza. Ai Allah kenan. Dan adam duk Allah ne kada yake da ginal mutlaq, ita ake cewa ginal mutlaq. Dan Allah kuna ganewa? Alhamidu, abin yabo. Ma ma'anar alhamidu? Huwa al-mahmudu, shine abin yabo, ala asma'ihi, akan sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa, wa af'alihi, da ayyukansa. Komai na Allah abin yabo ne, sunayensa masu kyau ne, ana yaban su. An gane, siffofin Allah masu kyau ne, ana yaban su. Da aikin Allah mai kyau ne, sai an yabe shi. Kai kuwa wani aikin ka ne mai kyau, ko ba haka ba ne? Amma wani mummuna ne. An gane ko? Wata siffar taka mai kyau ce, amma wata siffar taka mummuna ce. Kai siffofin naka munana ma sun fi yawa. Komai na Allah mai kyau ne, shine ma'ana. Wa huwa allazi yuhmadu, shine wanda ake yabansa, fi sarra'i wad darra'i, yayin wadata da yayin kunci da yayin tsanani. Sarra'in, yayin farin ciki, wad darra'in, da yayin me, da yayin ainihin wato rashin lafiya, kunci. Wa bi shiddati war rahai, shine wanda ake yabansa yayin da kake cikin kunci da yayin da kake cikin mai wadata. Allah dole ka yabar. Kana cikin kuncin nan sai ka yabar, kana cikin wadata sai ka yabar. Kai wa huwal mustahiq, shine wanda ya cancanci yabo ma kaji, lil hamdi was sana'i, shine wanda ya cancanci yabo, was sana'in, da kirari, alal itlaqi, kwata kwata. Me ma'ana kwata kwata? Babu wani dan adam, babu shi kowace irin halitta da ta cancanci a yabe ta 100%. Shine ma'ana alal itlaqi, sai Allah. Wallahi baka isa ba. Don in kai, in wani yana yabanka, wani baya yabanka, shi ya gano laifin naka. Shine ma'ana. Dan Allah ana ganewa ko? Amma alal itlaqi sai Allah. Shi sai Allah ake ce ma alhamid din. Babu wani da za a ce ma alhamid, babu. In wani yana yabanka, wani baya yabanka. In wani ya gano ainihin daidanka, wani ya gano kuskurenka. Kuma da ma haka ta din dole ne, kana da daidai, kana da ainihin kurakurai. Kai kurakuran kamar sun fi yawa. Ina fata an gane. Eh, dan Allah ce mai al'asal fi bani adama az-zulm wal jahl, shine asalin dan adam ma az-zulm wal jahl, bakin jahili ne, bakin azzalimi ne duk dan adam. Shine asalin ma dan adam in baka san haka ba. To ka kuwa sai in ka taso ne kake wankewa kanka wannan aljahil din, kake wankewa kanka wannan az-zulm din. Dan Allah ana ganewa? Amma shi Ubangiji shine al-mustahiqqu lil hamdi was sana'i alal itlaqi. Ala maula, sunan Ubangiji al-maula. Qala Allah ta'ala, hujjarsa cikin Alqur'ani, Allah ya ce: wa in tawallaw fa'lamu, in sun ba da baya kafirai sun ki yadda da kai, to ka sanar da su annallaha maulakum, Allah ku shine Ubangijinku. Ni'mal maula, ga mahallin karatun nan. Ni'mal maula, ma dalla da al maula, wa ni'man Nasiru, ma dalla da anna ni'man Nasiru. Ma ma'ana al maula? Yana da ma'ana 23 a Larabci. To a ciki akwai wanda ba su dace a ba Allah ba, sai sai ya ɗauko mana wanda suka dace. Ina fatan an gane. Yana da ma'ana 20 da ainihin mai 23, mai alƙamus ya kawo su. Huwar rabbu, yana zuwa da ma'ana rabbu, shine Ubangiji wanda ya halicci kowa, yake tarairayar kowa da kankani ya zama babba. Wala maliku, shine mamallaki, shine sarki, Komai wasayyidu, ai kaga duk ma'anonin maula ne a nan yake gaya ma, sai dai a cikin su akwai wanda su kaɗai zaka ba Allah, dan yana zuwa da ma'anar al-mu'tiqu, yana zuwa da ma'anar al-mu'taqu ma, an gane ko? Yana zuwa da ma'anar bawan da aka yanta, yana zuwa da ma'anar wanda ya yanta bawa din, duka da wannan ba ka ɗauka ba Allah wannan ba. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Yana zuwa da ma'anar bawa ma, bawa na ba ta ga duk waɗannan guda 23 nan da na gaya ma, akwai wanda za ka zaɓa su ne na Allah, su ne irin waɗannan. Wasayyidu, Ubangiji shine shugaba, shugaban kowa. Wan Nasiru shine mai taimako, wal mu'ini mai dafawa, li awliyaihi, amma fa ga waliyansa. Shi yasa nan ka ce maula, baka ya ce ba anna Allah maulakum, to ai Allah shine mai dafa mana, ko mun yarda shine mai taimaka mana, ba wanda bai yarda ba. Shine shugaban mu ko shine mamallakin mu ko shine mai shugaban mu ko shine ubangijin mu da ya halicce mu, duk ya shiga da ya ce ainihin anna fa'alamu anna Allah maulakum, to kuwa fa ni'mal maula, a jinjina maula wanda ya zama shugaba, cikakken shugaba, cikakken mahalicci wanda ya halicce mu, an gane, cikakken shugaba, cikakken mai taimakawa, mai dafawa, amma suwa li auliyaihi, waliyansa. Allah ka dafa mana dan rahamaka, dan jin kanka. Makara annasiru, qala Allah ta'ala, hujjar wannan sunaye, wannan suna a cikin Allah, faɗin Allah cewa wa atasimu billah, sai ce huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man Nasiru. Kaga sai ka kawo ma wata ayar can ya ce me, kan gane ko? Fa alamu ko anna Allaha maulakum ko wa ni'mal maula wa ni'mal, sai da wa atasimu suna nan. Haka Allah yake ta dajiya daman, yake ta daji ayoyin sana alqur'ani, da wahala ya aya 10 baka ji ya rufe ta da wani da ya suna na Ubangiji ba, da wani suna nasa, da wahala malam alqur'ani ka rinka karantawa. Haka Allah ya madajiya, aya 5, aya 3, aya 4 ana karanta ya kaji ya kawo sunansa, ya yi dajiya da wannan sunan nasa. Wa atasimu billah, kuma kalkalewa Allah, kun ji, ku dogara da Allah, kuma kalkalewa Ubangiji subhanahu wataala, domin shine maulakum, shine waɗancan manonin da muka bawa, shine wanda ya halicce ku, shine mamallakin ku, shine shugaban ku, shine mai dafa muku da agaza muku. Da Allah ana ganewa. Fa ni'mal maula, kai madalla ku da maula. Wa ni'man Nasiru shine mahallin karatun. An-nasiru huwa allazi, shine wannan yu'ayyidu bi nasarihi, da yake dafawa, an gane, da taimakonsa, man ya sha'u, wanda ya ga dama, yake taimakon wanda ya ga dama, shine ma'ana an-nasiru. Wala galiba, babu wanda ya isa ya nasara ya rinjayi liman nasarahu, wanda Allah ya taimaka, shine annasiru. Yasa kamar alƙalimar ka ringa ya nasiru unsurni, ya nasiru unsurni, ya nasiru. Duk abin da kake ganin ya fi ƙarfin ka ce ne ya nasiru, saboda in ya dafa ma, fala ghaliba, babu wanda ya isa ya rinjaye liman nasarahu, ga wanda Allah ya taimaka. Kuma wala nasra, ba wanda ya isa ya taimaka liman khazalahu, ga wanda Allah ya tabar da shi, ga wanda Allah ya watsar da shi, ga wanda Allah ya ki dafa masa, ga wanda Allah ya ki taimaka masa. Ka ce wai wani zai duniya, ba wanda ya isa. In dai Allah ya sallama ka, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da sallamawar Allah. Shine ma'ana an-nasiru. Bari mu ƙara sami 30 kenan. As-sami'u, haka ne ko? As-sami'u sunan Allah na 30. As-sami'u, hujjarsa qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a Qur'ani, inna Allah huwa as-sami'ul basir. As-sami'u sunan Allah. As-sami'u huwa allazi ahada sam'uhu, shine wanda jinsa ya kewaye bi kulli sirrin wa najwa, da duk wani sirri da duk wani ainihin kadaita da kuke yi, ku je ku tattauna, ku yi kuskus, yana ji. Kai wa kulli jaharin wa ilanin, duk wani bayyanannen abu, an gane da kyau ko? Eh, Allah madaukakin sarki yana jin sa. Kai bal bari ma tashi daga wannan malam bayani, bi kulli aswati, duk wani sauti yana ji. La ilaha illallah. Duk wani yare, duk wani sauti, kuma wannan sautin a yayin da kake yi maganar wancan ba ta ɗauke Allah daga maganar wannan. Sabanin ni yanzu nan in kana magana ba ya kada hankali na, kamar wannan ya magana, wannan ya magana, a ai guda ɗaya zan iya ji, kunne na ɗaya yake ji. Wannan yana cewa malam wane kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, sai in ce Allah ku saurara, wanne zan ji? Ba ka ake ba, banda Allah. Duk sautukan nan malam yana jin kowa, ba wanda yake ɗauke Allah daga kan jin sautin wani. Ma'ama da kat au azumat, duk ƙanƙantar sautin kuma duk girman sautin, shine ma'ana mahama da kat.
Sauti yana ji. Aisha ta ce ina cikin ɗaki, amma wallahi baiwa Allah nan ta zo tana kawo ƙarar halin da take ciki na mijinta, ta ce wallahi ban ji ba. Amma Allah ya ce laqad qad sami Allahu, hadda qad mana qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Aisha ta ce wallahi lokacin da take kawo ƙarar nan ban ji ba, amma yana Allah yana saman al'arshi, ba san kowa yi ba ya shiga jikinka. Wannan aƙida ce ta maguzawa, kar ka yadda da ita. Yana saman al'arshinsa amma ya ji. Sami'u kenan. Wa huwa al-mujibu, shine mai amsawa liman da'ahu, shine ma'ana as-sami'u, shine mai amsawa liman da'ahu, ga wanda ya roƙar. Ya Allah mun roƙe ka, kai ne sami'u Allah, kai ne as-sami'u al-qarib Allah. Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana damuwar mu, ka yaye mana rashin lafiyar da take damun mu, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Allah mu mabukata ne matsananta, kuma matsanantan bukatu a zuwa falalarka. Ya Allah muna roƙo zuwa falalarka, ka yaye mana masassaru da yake damun mu. Allah ana fama da masassaru da rashin lafiya, ana fama da talauci da kaka na kai. Ya Ubangiji muna fama da baƙaƙen shugabanni azzalimai. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana dukkan fitintunu, Allah ka samu cika da imani, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa matayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta wa yayayenmu, ka tarbiyyantar mana da su, Allah ka tarbiyyantar mana da su, Allah ka tsare mana tarbiyyarsu, Allah ka tsare mana imaninsu, Allah ka tsare mana addininsu. Ya Ubangiji ka ba mu ikon cika da imani. Allah duk abin da ya dame mu ka kawo mana ɗauki. Allah gashi yanzu mun karanta sunayenka Allah. Allah muna tawassuli da wannan sunaye naka, kai ne al-maula, kai ne an-nasir, kai ne as-sami'u, kai ne al-hamidu. Ya Ubangiji ka ji bukatunmu, ya Ubangiji ka ji bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta sami'ud du'ai, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta sami'ud du'ai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.